Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye. Naku da suka saba gabatar muku da wannan shiri a daidai wannan lokaci, wato Nasiru Sani tare da
Maryam Talbaguni.
‘Yar Kwalisa.
Sosai. Na sace wannan sunan daga gun.
Gani? An gama. To, a cikin jerin shirye-shiryen da muka saba kawo muku a cikin wannan shiri na Gari Ya Waye suna nan yanzu haka suna jiran ku ko kuma kuna jiran su. Shirinmu na farko a cikin jerin wayannan shirye-shirye shine shirin nan na Babban Zaure mai ɗauke da manyan mutane.
Irin su
Maryam Talba Gwani.
Nasiru Sani.
Irin su Maryam Talba Gwani dai.
Kar ka bari in yi tone-tonen wannan dandalin taurarin nan da aka kai ka.
To bari za a tona, ina zuwa tukuna.
Ka san dai har yanzu raina a ɓace yake.
To ɗan jira ni kaɗan.
Da kai da wanda ya gabatar.
Faɗi mu ji.
Take your time.
Ta. To masu kallon mu, ga shirin Babban Zaure, ai kallo lafiya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na Babban Zaure. Da fatan an sha ruwa lafiya, an yi idi lafiya. Ubangiji Allah ya karɓa ibadunmu. A yau shirin Babban Zaure shiri ne na musamman domin bai fita waje ba, a cikin gidanmu na Arewa 24 ya tsaya. Kuma ya ɗauko mana wata hamshaƙiya, mashahuriya, fitacciya kuma idon gidan nan. Wannan ba wata bace illa Dina Bilkis Mu'azu. Dina,
Jama'a, assalamu alaikum.
barka da warhaka.
Barka ka dai.
Da fatan an sha ruwa lafiya.
Na sha ruwa lafiya, duk da yanzu yaushe zan samu barka da sallah.
To, barka da sallah dai sai mun tantance saboda irin naki goron sallan daban ne.
Ka san ka fara na ce to ni wannan Salisu yaushe ya zama malami. Na ji kana ta wasu addu'o'i, sai kuma ji ka karkata, na ji ka fa zama kamar maroƙi kana kuranta min, to ni na baka barka da sallah in mun tashi.
To shikenan.
Dan ka yi min kirari ya shige ni.
To shikenan. Dama na yi ne don in samu goron sallah.
To jama'a, da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah kuma ya sa mun yi ibada karɓaɓɓa. Allah kuma ya sa muna da ikon ganin shekaru na gaba masu yawa.
Amin, amin. Amin, amin. Kin san ko su ne babban al'amari.
Sosai kam.
A ce ka ga na baɗi, baɗin baɗin baɗaɗa.
Sosai. So duk sanda ka ga wata shekara cikin hukuncin Allah, aljanna kake gaba gaba.
Haka ne.
Ka ga ta wannan shekara an anshi wannan ibada, baɗi aka ansa, ka ƙara samun wani mataki.
Ƙwarai.
To Allah sa mu dace.
To Allah ya karɓi ibadunmu kuma.
Amin.
Dina Bilkis Mu'azu, kamar yadda na faɗa, masu kallo sun daɗe suna kallon ki.
Sosai.
Rubuce-rubuce ya sha shigowa ana tambaya wai wace ce Dina ce? Daga ina kuka samo Dinan nan? To yau ina ga kamar dama ta samu masu kallon mu, yau za ku ji wace ce Dina.
To masu kallo za su yi mamaki, kila zan ce to su yanda suke mamakin wace ce Dina, mutane da yawa za su ce musu to wace ce Dina, su ma ka wace ce irin, saboda Dina ni na tashi a garin Funtuwa.
Na'am. Na'am.
Kaga 'yan Funtuwa sai su ce wai Dinan nan ce ake irin kaka.
Haka ne.
Na tashi a garin Funtuwa, na yi primary school a Model Staff School Bakori. Na wuce secondary school a FG Federal Government Girls College Bakori. Sai an mun haƙuri, ina 'yan mura so.
Na'am. Ba damuwa, ina ga duk kajin sallah da kika ci ne.
Eh. So daga gama secondary school sai na yi aure. Amma daga nan na ci gaba da makaranta.
Makaranta, na'am.
Ƙwarai da gaske, ina da 'ya'ya uku a yanzu.
Na'am. So Dina Bilkis dai 'yar Funtuwa ce ba 'yar Jos ba ce. A yadda masu kallo suke faɗa.
Na tabbata ko da suke kiraye-kirayen garuruwa ba su kira Jos ba.
A to ai kin san da zarar aka ji Salisu Mu'azu, waye Mu'azu, sai an Dina Bilkis Mu'azu.
Eh. Ka san ko a 'yan gidan nan a cikin 'yan nan Arewa 24 sai da na zauna na tantance musu.
Yes.
Babana ya kasance mutum ne mai son jama'a.
Na'am.
Ka san sanda aka kawo ka riƙon nan?
Ah.
Sai na kwatanta musu na ce ya ɗauko Salisu muka riƙe shi aka sa shi makaranta, don ɓaci nan da yanzu kana nan kila kana karan mota ko nan.
Na'am. To masu kallo dai kuna ji daga bakin Dina cewa ita ce 'yar goyo a gidansu Salisu Mu'azu a Jos. Kafin muka kai ta Funtuwa ta girma.
Haka na almajiranci Funtuwa ko?
Eh mana. A to Dina Bilkis, bayan kin yi karatu, kin tsinci kanki a cikin harka ko kuma aiki na sadarwa ko kuma harkar jarida.
Haka.
Ya aka yi kika tsinci kanki a cikin wannan harka?
Gaskiya zan ce ba tsintar kaina na yi ba.
Mm.
Ni na taka takanas ta Kano na isa.
Na'am.
Dan ni tun ina ƙarama Allah ya sa ni mai sha'awar aikin jarida ce.
Mm.
Dan ban mancewa lokacin ana recorder mai cassette.
Mm. Na'am.
To sai in ɗauke ta in saka cassette, in ɗauki newspaper in riƙa karantawa.
Mm. Dinga karanta kanki da kanki.
Eh. Kuma na tabbata da duka classmates ɗina wanda muka yi Kaduna Polytechnic da su za su gaya maka in dai aka ce presentation ne, ni ce kan gaba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Dan na san ko da ban yi wannan aikin jarida ba, to aikin da na san zan yi shine koyarwa.
Mm. Na'am.
Ina son in ga na tsaya ina ba da magana ko jawabi kenan.
Mm.
Abubuwan biyu da na sha'awa kenan, in dai ba aikin jarida ba to malinta, koyarwa.
Eh. Mm. Na'am. To kin samu wani jagoranci ne a wannan fage ko kuma a'a ke ce dai kika tashi kika tsinci kanki a cikin wannan abu?
Gaskiya ni dai kawai na tashi dai na ji ni ina sha'awan haka.
Mm.
Dan yawancin duk wani biki da za a yi haka irin na 'yan uwa, ni ce MC.
Mm.
In na yi za ka ji ana tambaya ina kuka samu wannan MC ɗin, dan wasu irin kamar DJ in aka kawo su sai su zo sai su riƙa cewa wai ga kati na, in an kira su sai su kira ni.
Mm. Na'am.
Sai na ce to ai ni ba ina yin shi da sana'a ba ne.
Eh.
Ni dai ina yi a cikin na family ne haka.
Mm.
Ina jin to kuma sai ya kasance kamar ni ban san yanda zan ce maka yana ni ban da son magana.
Mm.
Eh, amma wai in ya zo irin wannan ina da son magana. Dan zauna ni da wani haka kila mai ta taɗi ba zan ce ina da son, eh, amma irin in ina da abun faɗa, eh, yauwa, eh, ina son haka.
Mm. Ba abin da kika cika so ba ne. Amma ki fuskanci mutane, ki yi magana a gaban mutane. Kin ga saɓanin yadda yawancin mata suke kenan.
Kunya ko? Eh.
Eh, mace yawanci in aka ce ta fito gaban mutane ta yi jawabi, yakan zama mata abu mai wahala.
Gaskiya zan gaya maka ina jin duk wanda za ka tara ba wanda ba zan iya magana gaban shi ba.
Mm.
Kuma zan ce maka wannan ya samo daga foundation asali.
Mm. Mm.
Makarantar da muka yi primary school ɗinmu ya kasance duk malamanmu Indiyawa ne da Ghanaians. So akwai wannan speech day da ake cewa mu yi.
Na'am. Mm.
So in aka yi stage za a zo a sa ka a ce ka yi magana. So zai mu je muna ɗan kyarma irin muryar muna rawa.
Mm.
Akwai wani teacher ban mancewa sunan shi Mr. Osin.
Na'am.
Ɗan Ghana ne, sai ya ce in ka hau stage kar ka kalli fuskan kowa, duk ba ruwanka da su.
Mm. Mm.
Kai dai kawai kai focusing ka kalli nobody.
Na'am.
Dan da ka kalli fuskar su shine sai ka fara wannan quivering ɗin. To gaskiya ban taɓa tsayawa a gaban mutane dan in yi jawabi na ji muryata na rawa ko kuma na ji fargaba ba.
Mm. Haka ne.
Dan na je har Washington na yi speech a White House ban ji komi ba.
Mm. Na'am. Haka ne. Dina Bilkisu Mu'azu kenan. To, bari mu ɗauki cikin gidanmu na Arewa 24. Kin zo a mai gabatar da shirin Gari Ya Waye, banda aiki da kike na musamman na jagorancin unit ɗin gamayya.
Gamayya.
Ah, yaya kika tsinci kanki a cikin gidan? Da wancan aikin da wannan aikin da duka kika haɗa.
Zan ce ka yi sara kan gaba.
Na'am.
Za ka ba kuma duk masu kallon shirin Gari Ya Waye ansar da suke nema. To ya kasance da na zo a gidan nan kullum ina faɗa, na gaya ma kowa da magana ta taɓa haɗa ni da shi, sanda na zo ina baƙuwa ba abokin da na sama face Salisu Mu'azu.
Mm.
Shi yasa nake ganin mutuncinka duk da in na ɗora maka mutuncin ya dashi kake yi kai.
To.
Salisu Mu'azu ya kasance shine shugaban wannan team na breakfast na abin ga kai Gari Ya Waye. Lokacin ya ɗauke ni a matsayin 'yan rahoto, reporter ce ni a wannan ƙungiya ta gamayya ɗin.
Na'am. Mm. Na'am.
So Salisu ya kira ni ya tambaye ni ya ce min ina son zaki min gabatar da shiri.
Gabatarwa. Mm.
Na ce mishi ba matsala.
Mm.
Ina jin ban taɓa jin daɗi kamar na ranan ba.
Mm.
Da eh to abin da nike nema a na gaya maka.
Ai baki taɓa gaya mun ba kuwa sai yau.
Na ce maka har nake gaya maka kan maganan program ɗin da ban missing ɗin na wannan ya sunan shi?
Mm.
Morning Express ne ko? Mun yi maganan da kai.
Eh, AM Express, AM Express haka ne, gaskiya ne.
Ai ba na ma ƙarya. Na ji daɗin wannan abu ƙwarai da gaske saboda shi ne abin da burina yake a kai.
Na'am.
So da na zo kuma aka zo gwajinmu na ba da daidai gudunmuwa ta ƙarfina yanda na ga, yauwa, kuma kuka gamsu.
Mm. Kika dai yi abin da kika saba yi ɗin. Mm. Na'am.
Aka kira ni in yi, ina jin tun ranar farko da na fara abu ne wanda kawai zan ce kamar na saba.
Mm.
To abin da ya kasance sai aka zo aka ɗan yi gyare-gyare a cikin gidan wanda sai ya sa aka bani shugabancin wannan sashin inda da nike 'yan rahoto, aka bani ni ce shugabarsu.
Sashe. Mm. Ƙwarai.
To wannan ya kawo min alheri ya kuma kawo ma Gari Ya Waye ɗan cikas.
Mm.
Tunda ko shi ma alheri ne, tunda in ka wuce ai wani ne zai shiga wajen.
Sosai haka ne.
So saboda haka ne yasa ban iya gabatar da Gari Ya Waye yanzu.
Mm.
Aikin da yake gabana yana da yawa kuma kullum ƙara gaba-gaba yake, saboda kaga da gidan talabijin ɗinmu duka awa 6 muke yi.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Muka zo awa 12, yanzu awa 24.
Mm. Na'am.
Yanzu a kan masan da na anshi jagorancin wannan ɓangare, program uku kaɗai muke, shirye-shirye uku kawai muke. Wanda yanzu gashi nan muna shirye-shirye guda biyar.
Na'am, abin za a ƙaro kuma gaba dai gaba dai.
Kuma akwai ɗaya wanda ake son wanda za a ƙaro. To, kuma ba ma wani shirin da yake zama ƙalubale kamar na girkin nan. Shi yana da buƙatar shirye-shirye kafin ranar.
Sosai, sosai.
To ranar da nake cirewa in shigo studio in zo in yi wannan ma Salisu aiki, ya kasance ita ce ranar da za a je kasuwa a sasso kayan da za a yi girke-girken nan.
Ƙwarai, ƙwarai.
So in ce nauyi ne ya ƙaru min, shi ya sa ya zo ya kasance ba zan iya yin wannan gabatarwan ba. Sai kuma tafiye-tafiye da muke yawan yi. Don duk sanda za a tura wakilai daga Arewa 24, mu shugabannin nan mu ake turawa.
Gaskiya. To.
To kuma in na tafi ba wanda zai yi abun, yau a canza gobe a canza, gara dai a samu wani na dindindin wanda zai riƙa yi.
Ƙwarai. To, masu kallon mu, tambayoyin da kuke yi akai-akai akan Dina, na tabbatar daki-daki tana amsa muku idan kuna biye da mu a shirin.
So.
Kun ji dalilin da ya sa ba kwa ganin ta a shirin Gari Ya Waye kenan. Duk da haka muna ƙoƙarin sai mun jawo ta ta dawo ta ci gaba da yi.
Ba tausayi? Ai za a tausaya mun.
To, Dina Bilkis Mu'azu, me ya fi burge ki a abubuwan da kike gani a cikin gidan Arewa 24?
Gaskiya abin da yake burge ni shine zan ce Arewa 24 ya zama kamar gida.
Na'am.
Na san duk baƙon da ya zo zai yi mamaki. Yanda za ka ga kowa yana harka harka, irin kowa hankalin shi kwance. Gaskiya zan ce mun dace da wajen aiki.
Na'am.
Kullum ina faɗa. Akwai wajajen aiki daban-daban, amma gaskiya mu dai a ƙasar Najeriya, mu gode ma Allah.
Na'am.
Ko ya kace Salisu?
Gaskiya kam, gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai abubuwa da yawa wanda mu muke cin moriyarsu, mutane da yawa ba su samu haka ba.
Akwai abubuwa haka ne. Gaskiya ne.
Ni gaskiya ba abin da zan ce sai alhamdulillah. Kuma ina godiya musamman ga abokanan aikina, saboda kamar yadda na gaya muku ina jagorantar wani ɓangare na shirye-shiryen gidan Arewan nan, kuma ya kasance ni kaɗai ce mace. So a yanda muka sani maza sun raina mata.
A'a.
Ko yawanci haka ne.
A'a, maza ba su raina mata ba.
Ya aka yi to?
Maza suna ganin mata abokanan aikinsu.
A'a. Gaskiya da ƙyar kake samun maza ka gani su ga a ce wai ga mace, sai su ga ai hankalinta bai kai ba, tunaninta bai kai ba, waye waye. To gaskiya ban samu haka ba. Na samu to gaskiya wa'annan mazan ne.
Sun dai nuna miki halin mazan dai. Yauwa, haka ake so.
Dama ai ka san ko ina ake da nagari akwai ɓata gari. So ina jin ɓata garin mazan suka yawa suka ɓata ma mazan suna, mata muke tunanin maza sun raina mu da sauransu.
Haka ne. Yauwa, sun raina ba, yauwa.
To gaskiya Allah bai haɗa ni da su ba.
To masha Allah, haka ake so.
Don na haɗu da masu haɗin kai sosai, muna abu cikin kwanciyar hankali, cikin sha, don bana ɗaukan ban yanke hukunci ni kaɗai. Yanzun nan ma kafin na sauko akwai abin da ya kamata in yi amma sun fita, na kira su suka gaya min sanda za su zo, na dakatar da abun sai da suka zo muka zauna aka yi shawara muka ga abin da ya dace muka yanke hukunci. Suna bani haɗin kai matuƙa, ina jin daɗi.
Kin ɗauko a bayaninki daidai kan gaɓar tambayar da nake so in yi. Kina aiki kuma ke kike jagorancin sashen, kuma sashen nan gaba ɗayansu maza ne.
Ƙwarai da gaske.
So ke kaɗai ce mace.
Ni kaɗai ce mace.
Me ye abin da ya fi zama maki ƙalubale a gurin?
Wai to ni dai kan ƙalubale, to ni dai ban san ce ga wani ƙalubale fa da yake damuna ba. Saboda duk sanda abun ya zo su fa mazan na nan.
Ba ƙalubale?
Gaskiya to ni meye ne zan ce? Ka san duk sanda ka ɗauki abu ka ce za ka yi kai kaɗai sannan ne za ka samu matsala.
Ƙwarai.
Amma mu gaskiya yanda muke yi, duk wani abu da zai taso zaunawa ake a yi maganar shi.
Na'am. To amma wani sa'in zan gan ku kun fito ana neman cameraman babu waye babu.
Eh, a ca nake ƙalubale wai a cikin team ɗin tsakaninmu.
Eh, eh, to ai eh, aikin gaba ɗaya.
Wai a general aikin mu haka? A'a, ai in kamar aikin ne gaba ɗaya ka banni da Muktar, in na kama shi ai Allah kaɗai zai ɓamɓare shi. Muktar shugaban technical.
Eh.
Saboda sai mun zo mun shirya program, balle a ce kaga na children's program da muke buƙatar cameras biyu. Na san masu kallon mu da yawa za su ce eh haka ya faru wani lokacin, haka zan je yaran, ka san yara in sun so a sa alawar yara.
Ƙwarai, ƙwarai.
Hankalinsu ya tashi, sai dai mu ba su haƙuri mu ɗan ba su alawa da sauransu, in kawo su nan su gagga Arewa 24 saboda ba kyamara biyu.
Na'am.
Gaskiya babban ƙalubalen mu shine in mun shirya fita aiki, amma ka san yanayi ne na aiki. A lokacin zan ji haushi hankali na ya tashi, amma daga baya zan gane ai ba laifin kowa ba ne.
Na'am.
Rayuwa ce.
Dama wata rana a tashi, wata rana haka. Dan so da yawa kuma na tashi zan je aikin wanda za a hana wasu fita a bani in fita.
Mm.
So haka kawai yake, amma muna samun challenges sosai kam.
Mm. To amma nasarori dai suna tahowa akai akai.
Alhamdulillah. Ai gaskiya nasarorin shi yasa ɗazu na ce maka ma ba ma ƙalubalen, akwai nasarori sosai.
Mm. Na'am. To, wani abun da masu kallo suke yawan tambaya shine Dina Bilkis Mu'azu Allah ya mata fara'a. A gaban kamara kike yi ko kuma haka nan kike ko da yaushe?
To gaskiya shine nake gaya maka. Akwai mutumin da na haɗu da shi a Saudiya, muna office zaune, ya zo Arewa 24 ake kalla.
Mm. Mm. Na'am.
Ina zaune gefen shi, shi kuma yana gefe.
Mm.
Ana ta yi, ana ta yi. Ni dai tunda na ce mishi ina wuni ina hidimar gabana, yana ta kallo.
Mm.
So mai office ɗin da ya shigo sai ya ce, "Dina kina nan kina ta hutawa?" Sai ya ce kaza kaza, sai suka fara magana.
Mm.
Sai ya ce, "Ah, Dina kaza kaza kaza," yana tambaya na kan abin da ake a program. Sai mutumin ya farga sai ya ce, "Wai da ita ce?" Aka ce ita ce mana.
Mm.
Shi ne take zaune haka shiru.
Na'am.
So ni gaskiya shi ne nake gaya maka a sarari ni ba mai son surutu ba ce.
Mm.
Sai kuma akwai wani sai ya bugo min waya.
Mm.
Na fara tambaya wane ne kai kaza kaza. Wai ya talabijin ke kina da fara'a kuma yanzu mun bugo miki waya kaza kaza kaza. Mutane man cewa suke wannan aiki da nake yi.
Mm.
Ba san ko yana da fara'a ba sosai. Ba ni da ita sosai.
A'a, amma dai ban san
To ai ba a san ma mace mai fara'a shine wani abu.
a'a.
Ba za ka je titi kai ta fara'a ba da sauransu. In dai ina tare da mutane.
A'a, nan kuma ban tafi daidai da ke ba.
Ko?
Kamar dai an fi son mace mai fara'a.
Ba dai a waje ba.
To, 'yan kallo za su ji, 'yan kallo za su.
So amma ni ina nan ina studio kuma abin da kila yake sa ni fara'a, ai kaga duk ku abokanan aiki ne.
Mm. Na'am.
Na riga na gaya maka kai ne best friend ɗin kila ko za ka yi lasting ban sani ba, kila na kusa cire maka tutar nan. To kaga da Nasiru muke yi, wanda shi kuma ƙani ne a wajena, shi ma wani na bani girma dan tun da nake ni ban taɓa jin ma Nasiru ya ce Dina ba.
Ina ai. Mm. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai, ƙwarai. Anty Dina na ji yake cewa.
Kai wallahi to yana bani girma, so in ina zaune da shi ina cikin kamar wani comfort zone ne haka.
Mm.
So ina sakin jiki da shi dan shi ma ya ji daɗin aikin shi. Yana anti Dina, in na dake mai sai in ga kamar ba zai saki jiki ya aiki ba.
Mm.
So
To, a bisa ƙorafe-ƙorafe da muke samu daga masu kallon mu, duk lokacin da za mu ga wasiƙa ko mail ko wani abu, sai mun ga masu kallo sun ce Dina yaushe za ta dawo, Dina yaushe za ta dawo. Wace irin amsa za ki ba wa masu kallon mu da suke irin wannan tambayoyi?
To ai ina ga mun riga mun ba su amsa. Aiki dai yayi Madina yawa. Kuma aikin nan ƙara gaba gaba yake yi.
To, ba za ta dawo ba kenan. Ba za ta dawo ba kenan.
A duk sanda kuka kira ni zan sauko. Duk sanda kuka kira ni zan zo su ganni.
Mm.
Kuma ba abin da zan ce kullum sai godiya. Ka san yau a ce ko da wasa mai son ka yafi maƙiyinka ko da wasa.
Na'am. Mm. Sosai kuwa, sosai.
Kuma abin mamaki shine mutanen nan fa a talabijin kaɗai suke ganina.
Mm.
Amma level ɗin da wasu suke so na har ya ɓaci.
Na'am.
Akwai wata mun je visiting a Katsina da ta gane ni ce ta kwata-kwata ta daina harkan da take.
Mm.
Shin da ta tashi ma za ta tafi har ta yi nisa sai ta juyo, Dina, yanda Allah ya nuna min ke, Allah ya gwada min manzon Allah. Na ce subhanallah kai. So gaskiya abin da zan ce wa masu so na, ni addu'a nake musu Allah ya fi son su fiye da ma yanda suke so na, Allah ya so su fiye da haka.
Mm. Mm. Na'am. Wannan babbar addu'a ce.
Sosai kan, saboda shi fa duk wanda ya ce yana son ka ya gama maka.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ba abin da ba zai iya maka ba. Baka da wani matsala da duk wanda ya ce yana son ka to kai ka gama.
Na'am.
In wani taimako ne, in wani mene, duk komi shi zai iya maka saboda shi ya ji yana son ka.
Mm.
So wanda ya ce yana son ka ne ya gama maka komi. Kuma wannan wata kyauta ce wadda daga Allah.
Mm.
To na gode ma Allah, alhamdulillah.
Masha. To, da yake na ga lokaci yana hararan mu, amma dai a gurguje sai na ƙarasa duka tambayoyin da zan miki Dina.
To.
Tunda Allah ya kama ki yau a nan wurin. A shirye-shiryenmu na gida Arewa 24, me za ki faɗa wa ma'aikatan cikin gidan don su saurare ki kafin mu koma kan mutane masu sauraron mu a waje?
Ma'aikata gaskiya haɗin kanmu da muke yi sai mu ci gaba da yi.
Na'am.
Kuma ka san abin da yake burge ni shi yasa mutane suke ganin aikinmu na daban.
Mm.
Kaga Nomis ya yi tafiya.
Mm.
Da ya tafiya ya ga abubuwan da ƙungiyata za su amfana da shi, ƙungiyarka sashin ka, sashina za su amfana da shi, sashinka za su amfana da shi, duk ya kawo mana.
Mm. Sashen ki, yauwa. Mm. Mm. Na'am.
Kuma kun yi tafiya.
Mm.
Wanda ina edit ina aiki sai in ce ma editor ɗinka turo min kaza, sai yauwa wancan kai ma irin kaga muna da wani haɗin kai.
Bani kaza ƙwarai. Mm. Wato kyakkyawan haɗin kai dai da yake gudana a cikin gida.
Eh, eh sosai. Wanda kuma akwai sanda ma muka samu wani content ɗin da muka duba Na ce wannan ya kamata a ba 'yan gari ya waye, wannan su suka fi buƙatar shi.
Mm. Wannan sosai.
So shi yasa programs ɗinmu, talabijin ɗinmu yake da wani ƙayatarwa. To dama duk inda aka ce akwai haɗin kai, to sai ka ga abun ya fita na daban.
Na'am. Wato yadda masu kallon suke kallon shirye-shiryenmu a haɗe, haka nan ma'aikatan gidan kansu yake a haɗe.
Haka. Gaskiya. Shi yasa na ce maka wanda muke gayyatowa suke shigowa suna tafiya da wannan mamaki, su ga irin ana ta harka wannan da wannan, wannan irin duk gidan ya dai zama gida.
Na'am.
Kawai irin 'ya'ya ne kawai duk a cikin gidan babansu.
To ga masu kallon mu musamman matasa wanda su muke shirye-shiryenmu don su, su ne gidan talabijin mu aka kafa don su.
Sosai.
Wane irin saƙo za ki aika musu musamman a irin wannan lokaci na sallah da lokacin hidimar matasa ya fi yawa?
Gaskiya, gaskiya matasa ya kamata a ce tunaninku ya wuce yadda kuke yin shi yanzu.
Na'am.
Dan an ce sallah ce bai dace a ce wai sai an fita hayyaci ba. Kaga an saki mashin ba salansa yana ƙara yana ƙara ko ana wasu abubuwa haka da mota.
Na'am.
Lokacin sallah ya kamata ya zama lokaci na natsuwa.
Ƙwarai, ƙwarai.
A yi nishaɗin cikin natsuwa tun kafin ya za ana shagulgulan sallah.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
A yi su lafiya, a gama lafiya ba tare da an ɗaga ma wani hankali ba.
Na'am.
Kuma wasu sai su ga lokaci ne da za su je su yi knock out. A je a sha a bige.
Ai ta harbe-harbe sha.
A ba ma knock out na buga ba, su knock out da ka eh to duk wannan ba yi ba ne ba.
Na'am.
Mutum ya riƙa tunanin gobe me nake son in zama. Na hangi da wane da wane da wane sun zama wani abu.
Na'am.
Ina son in zama irinsu. Sai ka bi ta wannan tafarkin. Kuma in kana wuce a hanya ai za ka ga ga mahaukatan nan.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ba da dabarar su bace ba, ba wanda zai ce yau so nake in zama mahaukaci ko yau so nake in zama mutumin banza.
Ƙwarai. Kuma da haka kuma suka soma.
Eh, rashin kula ne.
Ƙwarai. Kuma lokacin da suka soma ba su yi tunanin za su haukace kamar yadda suke.
Eh, daga wannan irin hakan ba su yi wannan tunanin ba. Ya kamata matasa ku ji tausayin iyayenku, ku kuma ji tausayin gabanku, gaba ake gani.
Ƙwarai, ƙwarai.
A koma ma natsuwa, ladabi da biyayya na addini da na culture ɗinmu, al'adunmu da na al'adunmu duka, tunda ba inda ake son sheɗana.
Na al'adunmu. Na'am. Kusan Turanci ya muke wa wani sa'in ɓacewa Hausar take.
Kai dai ka sani duk dai wane iri ka san na fi ka jin Hausa saboda Katsina da Jos ba za mu a haɗa ba.
A'a, to ai ku ina ga kaman ba kwa cikin banza bakwai kuwa.
Ku kun shigo cikin ma Hausa?
Hausa bakwai.
Jos. A'a, sai an Hausa bakwai a cikin Jos.
Tutar mu fa ta Bauchi ce.
To ni dai na je Daura na yi program kuma sarki ya gaya min Hausa bakwai da bakin shi, sarkin Daura bai kira min da Jos ba.
To shi kenan. Tunda mai martaba ne, ya yi gaskiya, ya yi gaskiya, ya yi gaskiya.
Ba za ka ja ba. To.
To, lokaci ya harare mu, zan ba a'a, mu yake ta harara.
Ni fa kai kaɗai yake harara lokacin nan. Dan ni murmushi yake min lokacin.
To, a goron sallah wa masu kallon mu, na tabbatar suna saurare.
To goron sallan da zama masu kallon mu shine kamar yadda ka gaya mana ɗazu akwai wani shiri na nan da Salisu Mu'azu suke shirin ƙirƙiro muku don a ƙara shi a cikin wannan shiri na gari ya waye. Goron sallah na biyu shine nima daga nawa sashin akwai shiri guda ɗaya wanda already an riga an kammala shi, fara shi za a yi, wanda shine wani shiri na girke-girke.
Na'am.
Akwai kuma wani wanda shi ma yana nan yana ana tunanin shi. So kaga wannan duk goron sallah ne wanda za ku kasa kunne ku buɗe ido don za mu kawo muku su a wannan tasha cikin lokaci ƙanƙani insha Allah.
To, masu kallon mu, wato wai Bahaushe yakan ce ƙarshen tuka tuka tik.
Tika tik.
Kun ji komai daga bakin Dina Bilkis Mu'azu. Na tabbatar abubuwan da ta faɗa za ku ɗauka ku yi amfani da su. Masu kallon mu, shirye-shiryenmu da ta faɗa cewa za mu fara shiryen su kwanan nan.
Ƙaro su.
Ku zuba ido domin babban burinmu a Arewa 24 shine mu ga mun cika burinku. Lokaci ya harare mu, ni Salisu Mu'azu da na shirya na kuma gabatar a madadin Dina Bilkis Mu'azu nake cewa a yi shagulgulan sallah lafiya.
Yanzu lokaci ne da za mu je hutun na ɗan takaitaccen lokaci. Kasance tare da mu, za mu dawo mu ci gaba da shirye-shiryenmu. Kar ku rabu da kwalliyar Malam Nasiru, kayan sallan shi ne.